Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. A yau ne aka samu harin wato jirgin ƙasa da ke tafiya daga Abuja zuwa Kaduna. A inda Shehu Sani, wato Sanata Shehu Sani, ya tabbatar da wannan hari da 'yan bindigan suka kai. Sai dai a zuwa yanzu ba a tabbatar da rasa rayuka ko kuma kame wasu daga cikin fasinjojin jirgin ƙasan ba. Shehu Sani ya ce harin ya kankama ne ko kuma harin ya tabbata ne bayan 'yan bindigan sun saka wato wata bom wacce take ƙasar jirgin a yayin da jirgin ya zo wucewa, wanda ya lalata hanyar, ya datse wato ainihin hanyar wucewan jirgin, wanda hakan ya yi sanadiyyan samun dama wajen harbe-harbe da suka yi da fasala gilashi da kuma lalata wasu sassa na jikin wato ainihin jirgin. Mutane suna ta cece-kuce dangane da faruwar wannan lamari, duk da kasancewa wannan ba shine karo na farko wajen kai hare-hare da yake faruwa dangane da jirgin ƙasan ba. Idan ba a manta ba, a shekarar da ta gabata ne aka samu harin 'yan bindiga a can tashar jirgin da ke can Rigasa, yayin da aka samu hasarar rayuka wajen mutane ko biyu zuwa sama. Bayan faruwan hakan ne aka ɗauki wato matakin gaggawa dangane da ganin an ba ma wato ainihin wannan guri tsaro. Shehu Sani ya ce yana cikin jirgin lamarin ya faru da kuma sauran wato ainihin al'umma wanda suka biyo wannan hanya domin isa zuwa ga wato jiha, zuwa ga wasu jihohin Najeriya. Dakta Asalafi shi ma ya ruwaito cewa lalle an kai harin jirgin, shi ma yana cikin wa'inda harin jirgin ya ritsa wato ainihin da su, amma sai dai zuwa yanzu ba a samu wa'inda suka rasa rayukan nasu ba. Sai dai illa iyaka illata wato jirgin da suka yi ta hanyar harbe-harben bindiga, wanda kwa iya gani da idanuwanku a jikin wannan hoto da ke wato ainihin wannan labari. To ko shin ya kuke ganin matakan da ya kamata a ɗauka dangane da kawo ƙarshen wannan hare-hare da ake yawan kawo ma jirgin ƙasa? Kamar yadda kowa ya sani, jirgin ƙasa mafi yawancin al'umma masu arziki ko kuma masu rufin asiri sun ƙaurace ma hawa mota, sun koma hawa jirgin ƙasa domin guje ma hare-haren 'yan bindiga a hanyar Abuja ta titi, a inda mutane suke dafifi da kuma cucurundan hawa jirgin domin ganin sun tsira da rayuwarsu da mutuncinsu. To shi ma yanzu an waye gari jirgin babu tabbas dangane da tafiyan, domin kusan yanzu 'yan bindigan hankalin su ya dawo kan jirgin, tsammanin su in sun samu nasaran tsayar da jirgin za su yi nasaran kama wato ainihin fasinjoji masu kuɗi wanda za su samu kuɗaɗe masu yawa a hannunsu. Kusan yanzu za a iya cewa hare-haren jirgin ƙasa ko hare-haren 'yan bindiga da suke yi a hanyar Abuja kusan an ɗauki tsawon lokaci ba a yi ba, saboda galibi sun koma cikin wasu jihohin arewa da kai hare-haren nasu. A inda duk a wanda wasu guraren ana ta wato ainihin raunata su da kuma kashe su, a inda aka yi nasarar kashe wato 'yan bindiga wajen guda 50 a dajin Birnin Gwari, kamar yadda BBC Hausa da sauran jihohi da sauran shafuka suka tabbatar da wannan abin da ya faru a wato ainihin shekaran jiya. Sojoji dai suna ci gaba da yin nasara wajen ƙoƙarin daƙile har-haren 'yan bindigan a jihohin wato ainihin Zamfara da kuma Sokoto, duk da a kasancewan jihar Sokoto an samu rashe-rashen rayuka, a inda aka samu wasu 'yan bindiga da suka ratsa gidan wani mai suka kashe mutanen da ke wato ainihin aiki a gidan man, sannan suka cika wato ainihin ababen hawansu da kuma mai, a inda mutane suka shiga halin ɗarɗar da kuma halin wayoni Allah saboda ganin cewa an shiga wani matsin rayuwa ta inda ba wanda zai iya kawo ɗauki dangane da wannan hali da ake ciki in ba Allah ba. Lamarin hare-haren 'yan bindiga har yanzu ba a fasa ba, kuma gwamnati tana kallon yadda lamarin ke tafiya, duk da kasancewa tana iya ƙoƙarinta dangane ta kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ake yi a arewacin Najeriya. Mutane da dama suna kai kokensu zuwa gwamnati domin ganin an basa sun rayu. Galibi mutane yanzu ba sa wato ainihin iya yin noma bare su samu abin da za su ci. Akwai wasu wuraren da suna iya yin noma, amma kuma 'yan bindiga suke da iko da wannan noma da suke yi, kusan sun zama bayi ne a gare su.
Fatan mu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kama ɗauki da kuma zaman lafiya mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta
Ku danna subscribe da alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.